Cewar fa ƙungiyar raya tattalin ci gaban ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta tsaya kai da fata ta ga an dawo da mulkin demokuraɗiyya Jamhuriyar Nijar da ma shauran ƙasashen da suka gamu da irin wannan guda biyu, wato Burkina Faso da Mali. Sai gashi sanarwa ta biyo bayan hukuncin da waɗannan ƙasashe guda uku suka ɗauka. Tunda dama ita wannan ƙungiya ra'ayi ne, in ƙasa tana so ta shiga, kamar yadda suka ce. Don haka suka ce sun fidda matsayarsu cewar sun fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, su yanzu sun koma 'yan baruwana. Wannan ba alamu ne na cewar kamar haƙan naku bai cimma ruwa ba akan wancan fafutuka da kuke yi cewar sai an komo da shi hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad?
Wallahi ina son gaya muka, ta baya ta ragu. Ai daƙiƙai ne shugabannin da na Burkina da na Mali kenan ko da kuma na Niger. Ba ma da ƙiƙin shugaba irin wannan sojan na Niger. Kaga yanzu abin da yasa tsoron Bazoum yake yi, idan ya fito ya zai kasance, saboda ya san al'umma suna tare da Bazoum, al'ummar duniya, al'ummar Nijar masu hankali ba kiɗa humai ba, suna tare da Bazoum. Shi yasa i garkuwa da shi, kamar inda gwamnatin Kano ta je ta garkuwa da kwamanda, ta sa shi a kurkuku, saboda tana jin tsoron kwamanda dan me zai faɗi halin da take kai. To an yi Bazoum ya yi garkuwa da su, ni ma na yi garkuwa, Kwankwasiya ta yi garkuwa da ni, amma ƙarfin ikon Allah ya sa na fi ƙarfin Kwankwasiya, na fi ƙarfin Kwankwaso a siyasa, na fi ƙarfin simun barazana. Don haka duk zancen banza ne. Su waɗannan mutane da suka ce sun fita daga ECOWAS, wallahi 'yan ƙasar suka janyo wa musifa da bala'i, saboda ba dan wani ba su za su shiga mawuyacin hali, su kuma dukiyar al'umma tana hannunsu, saboda dama duk 'yan son zuciya ne. Domin za ka ga cewa duniya ba ta maganar soja in mulki a duniya gabaki ɗaya. To kaga wannan bala'in sun ɗora talaka, duk wata oda da ka sani ba za su yi ta zo ba. Sannan duk wani zaman lafiya babu shi. Yanzu baka ji ba da yake yake cewa sojojin da suka yi ritaya da zandarmomi ina neman su su zo su shiga aiki. Saboda menene? Duk galibi 'yan ta'adda sun kashe expert ɗin sojojin Nijar, amma ya ƙi faɗa, ya ƙi faɗa saboda mugun nufi, kai ya faɗa 'yan Nijar, 'yan Nijar su tir da shi. Yanzu gashi ya zo ina cewa duk wannan ritaya a soja da wannan ritaya a zandarma suna neman su su zo su koma aiki. Dan haka baya son zaman lafiya a Nijar, baya ƙaunan mutanen Nijar, baya ƙaunan ci gaban Nijar. Ya fi so kullum 'yan Nijar suna cikin bala'i da masifa. Yanzu irin masifar da suke ciki ta tsadar abin duniya da sauransu, 'yan Nijar ga sanan da kansu suke kokawa, suke cewa duk abin da ka je ka saya dandana sai ije ninkin ba ninkin ya tashi. Waye ike shiga mugun hali? Su ne, saboda dukiyar lalitar Nijar tana hannunsu. Dama son zuciya ce ta kawo shi, ai ba son mutanen Nijar ba. Ka san mutum ne da ake cewa wai me ake cewa, wayan a ci aka kori kare daga gindin ɗanya. To wannan sojan haka yake. Dama can shi mutum ne mai son kansa, mai son kuma ya azurta, kuma ragon soja ne, domin bai taba zuwa yaƙi ba. Shekararsa 10 a wannan gidan na gwamnati, kuma ya je ya bukaci ƙasar Nijar a ƙungiyar ECOWAS. Don haka na musu komai ba. Shi yasa yanzu dama ana kulle haka, a shi kenan addu'ar mu ce. Addu'ar ku ƙarya kuke yi. Kwamanda ya fi ƙarfin Kwankwasa, ya fi ƙarfin Kwankwasa, ya fi ƙarfin ballantana ku mutanen Nijar da kai wannan sojan da baka yarda da Allah ba. Yan bori iya yarda da su da bokaye. Kowa ya ga inda bokaye suke sharafi a Nijar. Kwana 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 ana bin ana yanka bakin sa saboda tsafi. Ya ga yan bori ga sunan da tamaru a gidan talabijin, wai suna masa addu'a. Don haka bai yarda da Allah ba. To ni kuma kwamanda na yarda da Allah. Uwa inda yan Kwankwasiya sun fi yarda da ma'aha. Amfanin wannan jar hular banzar da suke sawa kenan. Saboda menene? An musu alkawari. To ma'aha ƙurin kuskan ɗan ɓarya. Don haka mutanen Nijar ko mutanen Mali ko mutanen Burkina Faso, wallahi za su shiga bala'in da ba su taɓa shiga ba. Ina gaya maka akan wannan. Ai bala'i suka janyo wa talakawansu. Idan sun fita daga ƙungiyar ECOWAS, zancen banza ne, zancen wofi. Suna da ƙarfin da za su iya zama da kansu ko su dogara da kansu? Ƙarya suke. Idan suna da wannan, yau su yi kuɗin kansu, kaga inda za su wulaƙanta. Dole saifan nan ita za su. Don haka in sun ce ma ba sa son Faransa, zancen banza ne. Mahaukatan cikin su ne da keke da suke cewa wai sun daina yadda Faransa ta mulke su. Ƙarya kuke yi. Har yanzu Faransa ita take mulkin ku, domin zaka ga kuɗin su.
Faransa ce take control ɗinsu, kayansu Faransa ne take control ɗinsu har yanzu. Kuma idan sun isa, inda suka ce sun fita daga ECOWAS, a cikinsu kowa ya ce izo yi kuɗin kansa, kaga inda za su wulakanta. Billahi lazi sai mutanen gari sun musu bore, sai sun kore su daga kan mulkin. Ku zo kuna wani zancen banza, kuna cewa wai Faransa, Faransa, Faransa ta gama da ku. Sai face kuɗin ku, in kun isa ku yi kuɗin kanku. Mali in ta isa ta kuɗin kanta, Burkina in ta isa ta kuɗin kanta, Niger in ta isa ta kuɗin kanta. Billahi lazi da kuɗin Niger da waɗannan kuɗaɗen, billahi sai dai ka tafi da buhunhuna. Idan ka tafi da dala 100, da buhunhuna za ka tafi. Ƙarya suke yi, har yanzu ku kuna ƙarƙashin Faransa, ba inda kuka iya. Idan kun isa ku yi, mu mun yi naira tamu. Idan kun isa kuma ku zo ku yi wani kuɗi ku ce na Nijar ne. Ku zo kuna ruɗin mutane, kuna yaudarar talaka da ƙiƙan talaka masu zaman da
Amma ba tsari ne na cewar ita Faransa idan ta raini duk ƙasa, kuɗinta na saifa za su ringa kashewa ba?
A to mu ma baka ga Ingila, mu ma da haka ne, da ba pounds muke kashewa ba, amma muka karɓi yancin kanmu. Suka cewa sun ba mu yancin kanmu, muka ce to yanci da saura tukunna, tunda ba mu yi kuɗin kanmu, muka yi kuɗin kanmu naira, muka fita daga bauta. Su in sun isa su zo su yi kuɗin kansu. Zancen banza, zancen wofi. Waɗanda sun zalunci ƙasar, sun zalunci al'ummarsu, har kuma wai goyon baya da ƙiƙai suke ba su. Sai ka ji wai muna goyon bayan soja. Kuna goyon bayan wahala dai, kuma kun riga kun ɗauki wahala da kanku. Wallahi wahala ba za ta bar ku ba. Wannan magana da suke cewa wai sun fita, zancen banza suke. Ƙasar suka sake janyo wa masifa.
Ta wace fuska?
Ta fuskar duk wani abu, gudunmuwa da sauransu da ake bayarwa a ECOWAS, su ba za a ba su ba. Sannan duk wata kariya da ake ba su idan bala'i ya taho daga ƙasar waje, a ce za a yi musu kaza, za a yi musu kaza, ECOWAS ita take da bakin da za ta ce ba ta yadda ba. Kaga ɗin nan asara ne. Sannan duk wata gudunmuwa da European Union za su ba su ko America, yanzu ta ƙarƙashin ECOWAS ce. To yanzu sun cire kansu saboda Nijar tare da 'yan koransa makafi wanda ba sa ji ba sa gani, sun ɗebi yara a cikin Nijar, a cikin capital ɗin, suna nan suna cewa sai shi, sai shi, bayan suna cin uwar wahala, iyayensu babu abinci, babu magani a asibiti, babu komai. Amma da ƙiƙai, saboda zaman dakali na banza, da ƙiƙai ne, jahilai ne a zaman duniya. Gashi nan sun zo suna wa sojan aiki. Ina zuwa duk dukiyar ƙasar ta ya zama da ita tasa. Ma soja irin wannan, ka ce mulkin demokuraɗiyya, ka zo ka kifar da gwamnatin da al'umma suke so, kuma ka ce za ka zauna lafiya, wallahi sai ka saki Bazoum. Dole ne kuma mutanen Nijar, mutanen Afirka da mutanen European Union da America suna goyon bayan Bazoum, Faransa suna goyon bayan Bazoum. Bazoum su ya komo kan mulki, ko kana so ko baka so, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, kuma sai ka saki Bazoum. Wannan ma ai rashin kunya ce irin ta wannan sojan da bashi da ta ido. Ka za ki ce ai hakin mu ne, komanda an je an kama shi. Wawaye ba su san kwamanda cewa ba yau na taɓa shiga kurkuku akan harkar siyasa ba. Ina so in ba ku saƙo, ni uba na ɗan nehu ne, ba ma jin tsoron ɗaure akan neman haƙƙin talaka, ba irin ku ne sakararru ba da ƙiƙai wanda ba ku san kanku ba, kanku bai waye a siyasa ba. Haka kawai ku ɗauko wannan wawan sojan ku zo ku ce wai shine naku. Allah ya wadaran naka ilalace. To me kuke yi? Idan kun isa za ku nemi yancin kanku yau, ku yi kuɗin kanku, ku ce kun fita daga Faransa.
Wai kwamanda, ina ka samu labarin cewar wai suna munna da wannan kamu da aka yi maka?
A abin da yake a social media, Alhaji, gashi nan ko ina ko ina. Haka ne, haka mutanen Zamfara ma, mutanen Matawalle su ma suke wannan haukan. Baka ji an ce wai har rago suke yanka? Ka ji da kikai. Ni na yarda da Allah, ku kuma kun yarda da tsafi. Shugaban ku matsafi ne, domin ya yarda da tsafi, ya yarda da yan boka, shugaban ƙasar Nijar. Don haka duk mai bin sa ba su yarda da Allah ba, sun yarda da bokaye, sun yarda da matsafa. Don haka ni kuma na yarda da ikon Allah, ba abin da zai kare ni illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku zo kuna surutun banza, surutun wofi akan komanda. Kada zuciyarku ta je ta fashe akan komanda. Komanda ina tare da kariyar Allah, ba wannan ya isa i canza kwamanda ra'ayi. Ba na tsoron mutum akan siyasa ko shi waye, kuma ba na tsoron dukkan wani mai mulki akan nemo wa talaka yanci. Ni dan talaka ne, na fito daga cikin talakoki, don haka yanzu ƙarfi na kawo, wallahi dole in nemi yancin talaka. Kowaye na ga zai zalunci talaka, zan fito in magana. Kuma talakan shi kuma nan gaba, alhamdulillah, in sojan na Nijar haka ra'ayin Rabi'u Musa Kwankwaso yake. Sun samu yara sun wanke musu kwakwale, sun zama hanya. Ka rabu da abin da mutum yake so.
Ka kiyaye abin da al'umma suke so. Yau idan baka kiyaye abin da al'umma suke so ba, da zarar ka ce zaka tumɓuke wannan abin, wallahi sai ka gamu da fushin al'umma. Su kuma su ne masu gwamnati. Kwamanda, ina da